To haka masu imani na gaskiya suke a duk lokacin da aka ba su labari daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi imani suke yi. Ba su da wani zance face su ce sami'ina wa ata'ana. To sai gashi an wayi gari da yawa daga cikinmu yau idan aka ce ga bayani daga Allah ko kuma ga bayani daga manzon Allah, sai mu kasa gamsuwa. Mahi yawancinmu da za ka buɗe wani littafi ka ce a chemistry aka ce kaza, mutum zai ji ya fi gamsuwa bisa ga ka ce mishi Allah ya ce. Ya subhanallah. Sa'an nan kuma muna zaton cewa muna bisa tafarkin waɗancan ne. Waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani, suka yi imani da Annabi, suka yi hijira tare da shi, suka bi shi cikin hali na wahala, suka bi shi cikin hali na ƙunci, suka yi yaƙi tare da shi. Ya ce musu idan kuka yi yaƙi za a sa ku aljanna in kun mutu. Ya Rasulallahi, za mu shiga aljanna? Suka ce, Annabi ya ce musu na'am. Suka miƙe suka yi yaƙi, aka kashe na kashewa cikinsu, aka raunana na raunanawa cikinsu. Waɗanda Allah ya nufa da kwana gaba suka wanzu, kuma da suka wanzu ba su daina ba, suna nan tsaye akan addinin Allah. Kuma wallahi har baƙin ciki suke ina ma a ce sun mutu wurin yaƙi. Khalid bin Walid, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Lokacin da mutuwa ta ci mishi yana cikin ɗaki, yana cikin rashin lafiyar mutuwa, sai ya miƙe yana kuka, ya ce, na je yaƙi kaza, na je yaƙi kaza, na je yaƙi kaza, na shiga rutsu kaza, na shiga rutsun kafirai kaza, ban mutu a wurin yaƙi ba. Ya ce, ya kai cuna. Ya ce, babu wani guri inda za ka aza yatsanka ga jikina face akwai sara na takobi ko kuma suka da mashi. Ya ce, amma gashi ban mutu ba, gashi yau zan mutu a bisa gadona, abin nan da na fi kyama a duniya. Ya ce, Allahumma la namat ainul jubana, ya Allah kada ka sa idon matsorata su runtsa. Wallahi sun gaskata Annabi. Usman bin Affan, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ɗaya ne daga cikin khalifofi shiryayyu, kuma yana daga cikin al'ashara al-mubashsharu na biljanna. Lokacin da aka yi hijira, Annabi da sahabban shi suka baro garin Makka suka dawo garin Madina. Sahabban Annabi sun waye gari cikin rashin lafiya da matsaloli saboda yanayin garin Madina bai karɓe su ba. Garin Madina gabanin zuwa Annabi gari ne mai wuyar zama, wanda mutane suna siffanta shi da bahagon gari. Baƙo wanda bai saba da garin ba idan ya shigo yana da wuya ya samu ya rayu a cikin garin. Zai gamu da matsaloli na cirututa da wahalhalu. Don haka har an canfa garin. Ga ruwa kuma marasa daɗi, suna da wuyar ruwa kuma ko da ka samu ruwan marasa daɗi ne. To sai gashi sahaba Annabi saboda ruwan garin Madina ba su karɓe su ba, har sun fara rashin lafiyoyi. Wasunsu kuka suke cikin rashin lafiyoyin, irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar. A ya laita shi'iri hal abitanna lailatan biwadin wa khawli izkharun wa jalilu. Kullu mri'in musabbihun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na alihi. Wannan waƙa ce da Abubakar ke rerawa idan zafin zazzaɓi ya mishi nauyi, ya mishi girma a lokacin da Annabi ya hijira da su suka koma garin Madina. To daga cikin mutanen garin Madina akwai wani mutum daga cikin ƙabilar Banu Gifar. Yana da wata rijiya wadda ake kira Bi'ir Ruma. Wannan rijiyar ita kaɗai ce rijiya mai ruwa waɗanda suke da daɗi, waɗanda idan muhajirai suka sha za su samu lafiya. Don haka shi ko sai kasance yana sayan musu da ruwan. Wa kana yabi'u minha min hal qirba, yana sayan musu da a salka ɗaya bi muddin min ta'amin. Su ba mutu ya ba da mudu na abinci sai a bashi salkar ruwa. To ga su kuma talakawa ne, sun bar iyayensu, sun baro danginsu, sun baro dukiyoyinsu, sun baro komai nasu, ba su zo da komai ba ko ba su nufin komai face Allah. Don haka abin ya yi nauyi gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka kira wannan mutumin, ya ce mishi tabi'uha bi ainin fil janna, ka sayan muna da ita, Allah ya maka alƙawalin zai baka Wani marmaro a cikin aljanna. Ainun fiha tusamma Salsabila. To wannan mutumin kuma gashi talaka ne, rijiyar nan kaɗai ya mallaka ga iyali. Faƙala laisa li ya Rasulallahi gairuha, ya ce ba ni da wani abu wanda ba ita ba ya manzon Allah. Ya ce la astati'u zalik, ba ni iya kyauta da ita ya Rasulallahi. Rijiyar nan fa dukiya ce mai yawa. Idan aka fassara kuɗin wannan rijiyar a yau za ta tashi sama ga naira miliyan 60. Don haka abu na mai nauyi ya iya ɗiban rijiyar nan ya bayar, ita kaɗai ya mallaka a duniya, nan yake ci nan yake sha. Amma kuma ga aljanna. Labari ya cimma Usman bin Affan. Annabi ya ce wanda duk ya sayi manishtara bi'ira Ruma ya ce da halal janna. Wanda ya sayi wannan rijiyar ya ba mutane su sha to ya shiga aljanna, ba zai shiga ba ma ya shiga. Usman ya ce ai mata kuɗi. Rijiya an ce za a shiga aljanna wanda ya sayi ta, sai rijiya farashi ya tashi. Sai ga rijiya ta tashi dinari 35,000. A dirhami 35,000. Rijiya ta tashi dirhami 35,000. Usman bin Affan ya ɗiba ya bayar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lalle wannan aikin da ka aikata aljanna ta wajaba gare ka ya Usman. Kun ga waɗanda suke gaskatawa. Na saba ba mu labarin abin da Imamu Tirmidhi ya zo da shi a littafin shi na sunan, hadisi na 3701. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini a juz'i na 4 shafi na 102. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tara sahabbai, yake faɗa musu Allah na neman rance fa yau. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu at'afan kathira. Wa zai baiwa Allah rance rance mai kyau, ran biya Allah ya linka mishi shi linki mai yawa. Wallahi sahabbai kowa ya watsi ya gida, kowa tunani yake me zai ba Allah. Da annabi ya faɗi magana sun gaskata, tunda har ya ce musu Allah na buƙatar rance, to ba su tsayawa su auna ga zuciyarsu su yi wani kokonto, za su je su aikata. A lokacin ne Umar yake cewa ran da Allah ya halicce ni, idan an tashi aiki alkhairi Abubakar ke tsere mini. Ya ce to yanzu gashi an yi dace da wata dukiya mai yawa ta shigo hannuna, a yau zan tsere ma Abubakar As-Siddiq. Ya je raba dukiya biyu ya zube ma manzon Allah. Manzon Allah ya duba ya ce ya Umaru ma tarakta li ahlika, irin wannan dukiyar idan ka zube to iyalin ka fa me ka rage musu? Ya ce taraktu lahum mislaha ya Rasulullahi, ai na rage musu yawan abin da na kawo. Manzon Allah ya yabe shi. An jima sai ga Abubakar shi kuma ya zo ya zube tashi. Manzon Allah ya dubi tarin dukiya, ga alama Abubakar bai raga ma kanshi komai ba. Manzon Allah ya ce ya Aba Bakri ma tarakta li ahlika, me ka rage ma iyalinka? Abubakar ya ce taraktu lahumullah wa rasulahu. Ya Rasulullahi, na bar musu Allah kuma na bar musu manzon Allah, sun isa musu. La haula wala quwwata illa billah. Usmanu ya zube wa manzon Allah sule 1000 na zinari, sule ɗai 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 har sule 1000 na zinari, dukiyar da wani balarabi bai taɓa gani ba. Manzon Allah ya ɗaga kai ya dubi Usman ya ce ma darra Usman, ma darra Usmana ma amila ba'dal yau. Duk abin da Usman ya koma aikatawa na laifi bai koma cutar da shi har abada. Daga yau aikin da duk Usman ya aikata na laifi Allah ya riga ya yafe mishi. Mala'ikun da ke rubuta zunubai na Usmanu sun ƙalle alƙalami, sun yage takardun sun watsar. Bai da saura sai a rubuta alkhairin shi. Usman bin Affan. Yanzu wane ne aka ce ma Allah ya ce ya ɗauki sule 1000 na zinari ya zube? Don ɗaya an ce mishi Allah ya ce. Ina shike da wa dawa suke iya wannan? Wallahi in ba a ce babu ba ma, to za a ce sun karantu. Abdurrahman bin Auf, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Abdurrahman bin Auf yana daga cikin almuhajiruna as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, waɗanda Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Sa'an nan yana daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar, waɗanda manzo Allah ya ce la yadkhulun nara man shahida Badr.
Wanda ya halarci yaƙin Badar bai shiga wuta har abada. Allah ya haramta wuta ga duk wanda ya halarci yaƙin Badar, yana cikinsu. Sannan yana daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, waɗanda annabi ya miƙe ya ce Abubakarin fil janna, Umaru fil janna, wa Uthmanu fil janna, wa Aliyu fil janna, wa Abu Ubaida fil janna, wa Abdurrahman fil janna, wa Sa'adu fil janna, wa Sa'idu fil janna, wa Zubairu fil janna, wa Talha fil janna. An ba su satifiket na aljanna to a nan duniya. Wata rana ya zaune yana tunani, kuka yake yana faɗin shi dai bai san aikin da aikata ma Allah ba. Yana tunanin ya zai haɗu da Allah. Gashi ko da ya hijira daga garin Makka ya zo garin Madina, bai zo koda da an daga guda ba, bai zo koda da suli ɗaya ba, amma Allah ya ba shi yawan dukiyar da yau garin Makka da Madina ba wanda ya dukiye shi. Yana zaune na tunani, sai aka karanta mishi hadisi. Wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa khiyarukum khiyarukum linisa'i, mafi alkhairin ku su ne waɗanda suka fi ku alkhairi, suka fi ku kyautatawa ga matana. A wata ruwaya li ahli min ba'di, mafi fitan ku su ne waɗanda suka fi kyautata ma iyalina a bayana. Yana jin haka annabi ya faɗi haka, to wallahi ya yi imani, tunda annabi ya faɗi haka tabbas zai aikata. Sai ya ɗibi dukiya mai ɗimbin yawa, wallahi dukiya ce wadda wani balarabi bai ko taɓa jin labarinta ba. Dukiya dinari 40,000, dukiya mai ƙimar dinari 40,000, ya ce ga ta a kai ma matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya gaskata hadisa annabi kuma irin ƙaunar da yake ma annabi. A kai musu dinari 40,000. Dinari ɗaya kuma yau yana naira 22,984. Idan ka buga waɗannan kuɗin adadin zai tashi naira miliyan 919. La haula wala quwwata illa billah. Naira miliyan 900 ya zube wa mata Annabi Muhammad. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wallahi mu'minan gaskiya annabi ya fi soyuwa gare su bisa ga rayukansu. Suna fifitar da annabi bisa ga kowa. Idan wajen soyayya ne sun fi son annabi bisa ga kowa, idan kuma wajen zance ne aka ce ƙala Rasulullahi an kai magana Supreme Court. Wallahi babu wanda zai koma cewa ko uffan. Ba kamar yadda muka wayi gari a yau ba. Muna dubin wasu dubaru da wasu hikimomi namu na yau sun zarce karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kada a yi kaza, ka yi tsaye lalle sai ka yi saboda kana ganin wata dubara ce. Ba mamaki kila ɗan kasuwa ne kai kana ganin idan ka bi karantarwa annabi kasuwancinka ba zai yi riba ba. Ba annabi ne ke faɗi sadaka ba ta rage dukiya ba? Ya ce sadaka ba ta rage dukiya har abada. Imamu Tirmidhi ya zo da wannan hadisi a littafin shi na sunan. To sahabbai ko sun gwada. Abdurrahman gashi ya yi kyauta ta naira ɗaya har miliyan 900, amma kuma dukiyar shi bata ƙare ba, saboda ya gaskata Annabi Muhammad. Kai ko ba mamaki aboki ne gare ka, idan ka bayar to dukiyarka za ta ƙare. Shi kuma annabi ya ce idan ka bayar dukiyarka za ta ƙaru. Sai ka gaskata abokin ka ƙaryatar da annabi. Kaga fa bi ayyi hadisin ba'adallahi wa ayatihi yu'minun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min yawmin illa wa yanzilu malakani yaqulani Allahumma a'ti mumfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Babu yini wanda zai kasance face mala'iku biyu sun sauko daga sama, yawo suke suna cewa Allahumma a'ti mumfiqan khalafa, ya Allah ka baiwa mai ciyar da dukiyar shi maiwa, abin da duk ya bayar ya Allah ka maye mishi. Wa a'ti mumsikan talafa, shi kuma mai riƙe dukiyar ya hana, ya Allah ka bashi halakar dukiya. Wallahi Annabi Muhammad yake faɗin haka. Hadisi ne wanda yake a littafin Sahihul Bukhari, asahhu kutubil musannafa. Amma dawa dawa suka yi imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kyautata masa habbaina. Abdurrahman bin Auf ya ji wannan hadisi, annabi ya ce a kyautata masa habbai.
Ya ce to a tara mai waɗanda suka halarci yaƙin Badar waɗanda suka rage, da su 310 ne, to yanzu kuma wasu Allah ya karɓe su. Aka lissafa sauran su 300, sauran su 100 kawai. Ya ce to gashi a je kowannensu a bashi dinari 400. Su 100 kenan dinari 40,000, naira miliyan 900 kenan. Ya ba da na miliyan 900 ga mata Annabi Muhammad, ya ba da miliyan 900 ga sahabba Annabi ‘yan aljanna, la haula wala quwwata illa billah. Sai gashi kuma ana karanta mishi aya Alqur'ani, masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Yace to ku dakata. Allah ya ce a ciyar da dukiya fi sabilillah. Yace to ga dinari 50,000 a je a raba ma al'ummar musulmi fi sabilillah. Kuɗi naira biliyan 1 kenan da miliyan 100, naira biliyan 1, amma dukiyar shi bata rage ba, sai ƙara albarka take yi. Abdurrahman bin Auf kenan. Wallahi haka sahabba Annabi Muhammad suke. In dai game da abin da Annabi yake faɗi ne, wallahi ba gudu ba ja da baya. Don shi ne Abu Sufyan yake cewa ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ban taɓa ganin wani ɗan adam yana son wani ɗan adam ba kamar yadda sahabba Annabi Muhammad suke son Muhammad ba. Na ku ba mu labari abin da Ibn Hisham ya zo da shi a sira, sa'an nan Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Awsat, na mutumin da harbi Annabi fa za a yi. An ɗana mashi idan aka harba Annabi za a samu. Shi ko gashi ya fi son Annabi bisa ga rayuwar shi. Ya rugo da gudu, aka harba mashi na isuwa ya kafe mishi ga ido. Ya fi son ya rasa idon shi bisa ga Annabi Muhammad. Abu Sufyan shi ma irin wannan ya faru gare shi. Aka je yaƙi aka harbe shi ga ido, aka cire idon. Annabi ya ce idan kana so in mayar maka da idon kai koma daidai, idan kana so kuma Allah ya sa maka idon ka a cikin aljanna, ka zaɓi guda. Sai ya ce a bashi ido, aka bashi ya wurgar da shi, ya ce na zaɓi aljanna. Duk abin da Annabi ya ba su labari wallahi suna imani da shi. Allazina yu'minuna bil gaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Duka wata siffa ta godiya, duka wata kyakkyawar siffa sun cika ta. Suna imani da gaibi, duk labarin da Annabi ya ba su sun yi imani. Wa yuqimuna salata kuma suna tsayar da sallah, suna sallah dare da rana. Wa mimma razaqnahum yunfiqun kuma ga abin da muka azurta su da shi masu ciyarwa ne. Wallahi ba su yi ma Allah ruwa ba. Irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Imam Tirmidhi ya zo da hadisi a sunan nashi, hadisi na 3661. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma nafa'ani malun qattun ma nafa'ani malu Abi Bakrin. Yace dukiya bata taba amfana ta ba kamar da dukiyar Abubakar As-Siddiq ta amfane ni ba. Wallahi dukiyar Abubakar dukiya ce ta Allah. Abubakar bai iya taskace dukiya alhali addinin Allah na da buƙata. Wallahi bai mallaki wannan zuciya ba. Allah bai kashe mishi zuciyar shi ba, addinin Allah na da buƙata. Ya ɗibi dukiya ya kai ya taskace, ana faɗin manzan lazi yuqridullaha qardan hasana, wallahi ba zai iya ba. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imamul Muhaddisi ne zo da hadisi a littafin shi na sahih, hadisi na 3654. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min amannin nasi alayya, lalle daga cikin mafi baiwa, mafi kyauta, mafi alkhairin mutane gare ni, fi suhbatihi, wajen zamantakewa shi, wa malihi, da kuma ciyar da ni dukiyar shi, ya ce Ababakar. Yace wallahi babu wanda ya kai gare shi, walau kuntu muttaqizan qalilan min dunillahi lattakasu Ababakarin qalila. Yace da zan riƙe maji daɗi, da zan riƙe masoyi kuma bayan Allah, to da na riƙe Abubakar shine masoyina. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi wa'annan sahabban sun aikata duk abin da ya cancanci suna aikatawa. Talhatu ibn Ubaidillah kariyar Annabi yake a lokacin yaƙin Uhud. Idan an harbo bai yadda a samu Annabi, zai tare jikin shi ne. Ga mashi uku laƙe ga hannun shi ba ko cire ba, amma kuma yana nan tare da Annabi, bai daina ba, ya fi son rayuwar shi ta ƙare in dai wajen kariyar Annabi Muhammad ne. Wallahi sai ga mala'ika Jibrilu ya sauko da aya, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi.
Allah Maɗaukakin sarki ya aiko, ya gani kuma ya gode. Minal mu'minina, daga cikin muminai, rijalun, akwai wasu zaratan mazaizai, sadaqu ma ahadullah alai, wayanda sun gaskata alƙawalin da suka yi ma Allah. Minhum man qada nahaba, cikin su akwai wanda ya biya buƙatar shi, tuni ya aikata aikin da Allah ya wajabta mishi shiga aljanna. Wani balarabe ya tambaya ce, ya Rasulullahi, wai ina wanda ya biya buƙatar shi? Annabi ya ce, ina mai tambaya? Aka ce gashi. Ya ce, to Talhatu mimman qada nahaba. Wannan Talha yana cikin waɗanda sun biya buƙatarsu. Man sarrahu an yanzura ila ahlil janna yamshi ala batnil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Mai son ya ga ɗan aljanna na tafiya a doron ƙasa, to ga Talha nan ya dubi zuwa ga Talha ɗan Ubaidillah. La haula wala quwwata illa billah. To mu dubi yanda suke gaskata annabi. Duk abin da annabi ya faɗa musu za su aikata. Annabi ya ce Allah yana buƙatan su yi jihadi bi amwalihim wa anfusihim, sun ba da dukiyoyinsu kuma sun ba da rayukansu, sun yi jihadi. Amma ya kai mu mutanen wannan lokacin da mu ko saukar da kai mu dibi hadisan annabi mu ɗauka suna da girma ko kima a cikin zukatanmu ba. Ba mu damu da a ce annabi ya ce ba, saboda annabin ma ai ba bakin komai yake gare mu ba. To su kan waɗanda suka san daraja annabi sun gwadi sun san daraja annabi, har Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi, ya tabbatar da cewa lalle cikin mutane akwai zaratan mazaizai waɗanda sun gaskata alƙawalin da suka yi ma Allah. Anas ibn Nadir cewa yake, wallahi ina jin ƙamshin aljanna a bayan dutsen Uhud, wa rabbin Nadar, ina rantsuwa da ubangijin da ya halicci ubana Nadar. Ya sheƙa ya afka, asara ya sara, asara ya sara, bai damu ba. Shi aljanna yake hange, annabi ya ba shi labari, ya ce idan aka kashe shi wajen jihadi to zai shiga aljanna, ya yi imani, bai da wata shakka a zuciyar shi. Don haka ya miƙe ya sara asara ya sara asara har aka kashe shi. Wallahi ko da aka kashe shi ko mayafin da za a yi mishi likafani bai da. Bai bar komai a rayuwar shi ba, ko mayafin likafani bai da. Duk abin da ya samu ya zube gaban manzon Allah, ya baiwa Allah ranci. Ranar kwasar adashen zai kwashi adashen. Ya yi imani da Allah. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi musulunci yayi hasara. Mazaizai irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar, waɗanda a kowane irin yanayi shirye suke da su yi ma addinin musulunci hubbasa. Wallahi musulunci yayi hasara. Ina ma a ce wannan zamanin za a samu ko da ga duniya ce ga baki ɗaya irin Abubakar ƙwara ɗaya, wallahi da duniya ta more. Ya subhanallah. Anas bin Nadir aka zo mishi likafani, idan an rufe kanshi kafafuwa su bayyanu, idan an rufe kafafuwa kuma kai zai bayyanu. Annabi ya ce ku sanya kyalle ku rufe kanshi, kafafuwa kuma ku sanya hakukuwa ciyawa ta fulusko ku rufe su. Haka Allah yake son ganin bawan shi. Wallahi a haka aka rufe shi. Hamza bin Abdul Muttalibi, baffa annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya bar duniya bai bar komai ba. Aka zo rufe shi da likafani, idan an rufe gashi ai mishi musula, an ciccire wasu gabbai na jikin shi. Idan an rufe nan nan ya bayyanu, idan an rufe can can ya bayyanu. Annabi cikin ɓacin rai ya ɗaga kai ya ce, kai wallahi idan Allah ya bani nasara akan Qurayshawa sai na rama wannan abin da suka yi mini da mutum 30 daga cikinsu. Allah maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril ya ce, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Idan ai muku wauta to kurama da kwatankwace abin da aka yi muku, kada ku wuce iyaka. Wala in sabartum, in ma kun yi haƙuri to fa huwa khairul lisabirin. To shi an mafi alkhairi ga masu haƙuri. Annabi ya ce sabarna ya Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi sahabban shi cikin ɓacin rai, ya ce wallahi ba don mata ba, sa'an nan ba don Safiya ba, wadda Safiya gwaggwar manzon Allah ce, ita ce yayar Hamza. Ya ce ba don ta ba, ya ce da na bar Hamza a nan, dabbobi da kuma tsuntsaye su zo su cinye shi, Ranar tashin kiyama idan an yi busa a cikin ƙafo, kowa ya fito a cikin ƙasa, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa shi daga cikin cikkunan dabbobi. Ya ce, amma saboda Safiya babu laifi, a je a rufe shi. Haka aka rufe Hamza bin Abdul Muttalib, la haula wala quwwata illa billah. To amma mu fa a yau babu abin da a mu illa at-takathur, son tara jin daɗin duniya. Ba mu da aiki, mai dubu so yake ya kai ga miliyan, mai miliyan biliyan yake nema. Ba mu da tunanin Allah a cikin zuciyarmu, kuma ba mu da tunanin manzon Allah. Wayya za mu yi da manzon Allah a yinin kiyama idan mun haɗu da shi? Himmanmu ita ce tara duniya. Za ka ƙaryatar da hadisi annabi, ka ƙaryatar da aya alkur'ani, ka shure su, ka watsar da su, ka fatali da su, matsawar dai za ka samu dukiya. Hadisi nawa ne yau ake faɗa da shi domin dukiya? Aya alkur'ani nawa ce ake faɗa da ita domin dukiya? To shi dai Allah Maɗaukakin sarki tambaya yake yi, fa bi ayyi hadisin ba'adallahi wa ayatihi yu'minu. Shin da wani irin labari ne, da wani irin bayani ne bayan Allah da ayoyi ne kuke yi imani? Malamai suka ce a ƙarƙashin wannan ayar ne yake tabbatuwa ga musulmi, in dai musulmin ƙwarai ne, to duk abin da ya saba makarantar annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya gaskata shi. Duk abin da ya saba makarantar annabi sallallahu alaihi wasallam daga ko ina ya fito, chemistry ne ko physics ne ko geography ne ko menene, ko faɗe shi, inda ya saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam to kada ka yi imani da shi, kada ka gaskata. Kun ko ga abin da muka waye gari yau a ciki. Da yawa daga cikin mutane suna kallon ma idan ka bi karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ɗan kasuwa ne kasuwancin ka zai ƙare. Akwai theories da dama da aka yi masu nuna ka je ka ci riba, ka je ka yi ka ci kasuwanci mummuna, riba mara kyau, ka je ka shiga kasuwanci na giya, ka je ka shiga mi, har cewa ake kamfanin giya sun fi riba ko? Shi kuma gashi Allah ya haramta. Shin za ka yi imani da maganar da su waɗancan suka faɗi Yahudawa, ko kuma za ka yi amfani da abin da Allah ya karantar? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza tabaya'tum bil ina, iza tabaya'tum bil ina waraditum biz zar'i wa aqastum aznabal baqar wa taraktumul jihada sallallahu alaikum zillan ko la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Yace iza tabaya'tum bil ina, idan kuka yi ciniki ina, a nan ciniki ina wani nau'i ne na riba. Ciniki ne wanda mai neman rance zai zo gurinka, kai ko baka iya bashi rancen, amma kana sayar da wata haja. Ba mamaki hajar nan da kake sayarwa 10,000 10,000 kake sayar da ita, sai ka ce za ka dai sayar mishi da abu guda na hajar ka a matsayin bashi, bayan wata 3 ya zo ya biya ka. Idan ka bashi a matsayin 10,000, sai ka ce to kawo ni kuma in sayi kuma, amma zan sayi 6,000. Sai ya mayan maka, sai ka bashi 6,000. Ƙarshen ta ya tashi da 6,000 kuma zai biya 10,000 bayan lokacin ya cika. To wannan shine ciniki ina, wata dabara ce. Shine malamai suka ce wannan ciniki ina na nufin cinikin haram. Idan kuka ɗauki ciniki na haram kuka mai suwa gaba, kullun cinikin haram kuke yi, sayar da giya ku ne, cin riba ku ne, kasuwanci daban-daban na algushu nami waɗanda Allah ya haramta duka kuka tsunduma a cikinsu. Wata kastum asnabal bakar, kuma kuka riƙi bindin shanu, bi ma'ana kuka bi uwa duniya. Lokacin Laraba ba su da aiki sai kiyo ko? Da kuka bi uwa duniya wajen neman kuɗi, kuka ba lahira baya, kuka manta da cewa akwai mutuwa kuma akwai hisabi. Waraditun bizar'i, kuka yadda da shuka, bi ma'ana kuka yadda da masalih na duniya. Kullum abin da kuke nema ku samu jin daɗin rayuwa, a takasur, tara motoci da manyan gidaje da account account masu yawa, ya zama wannan shine himmar ku. Wataraktumul jihada, kuka bar jihadi, kuka bar ƙoƙari ga addinin Allah, kuka bar irin wannan aikin da su Abubakar ke yi, jihadi bi amwalikum wa anfusikum, kuka bar aikata kowane.
To sallallahu alaikum zullan, Allah zai sallada wulaƙanci da ƙasƙanci a kanku. Ku zauna cikin insecurity, ku zauna cikin rashin lafiyoyi daban-daban waɗanda ba a saba ganin irinsu ba, ku zauna cikin matsaloli daban-daban, hatsarin mota, hatsarin jirgin sama, bala'u'a da musibu ga sunan, girgizan ƙasa, ku yi ta fama da su. Kuma Allah bai cire wannan wulaƙanci daga gare ku hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun dawo ga addininku. Yau mu duba ciniki ina misali, cinikin haram. Yau idan aka ce Ramadana ya kama, a lokacin nan ne sharrin musulmi yake tasowa. ‘Yan kasuwa a lokacin sharrinsu yake tasowa. Wata mai albarka, wata mai alkhairi, wata mai daraja a cikin watannin musulunci, shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Watan da ke ɗauke da Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min alfi shahar. Watan da Allah Maɗaukakin sarki yake lullunka kyawawan ayyuka na bayi a cikin shi, watan da aka ɗaura sheɗan da ‘yan koran shi baki ɗaya, watan da ake yawaita karatu Alƙur'ani a ciki, watan da annabi ya fi yawaita alkhairi a ciki. Fakana ajuwa da ma ya kunu fi Ramadan, mafi alkhairi lokacin da annabi ya kasance a cikin watan Ramadan. To a daidai lokacin nan ne ‘yan kasuwa suke shari. Idan ka ƙara mahaja kuɗi, musulmi lokacin buɗe baki ya yi bai samu abin da zai ci ba, wa ka cutar? Musulmi ka cutar. Me Allah yake faɗi? Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Waɗanda ke fitinar muminai maza da muminai mata. Akwai fitinar da ta yi ga iyali su yi maka nauyi an lokacin buɗe baki babu abin da zaka ci. Yara su ne maka kuka ma baka da abin da zaka ba su. Ga mata idanu sun yi jawur baka da abin da zaka ba su. Akwai fitinar da ta wuce haka? To Allah ya ce idan ba su tuba ba,